Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na yau, wato shiri ne wanda yake kawo muku karatun Littafi Mai Tsarki a kullayaumi har zuwa shekara guda. Rana ta yau za mu yi karatu a cikin Sama'ila ta biyu, Sura 13 da 14. Za mu bi karatu sannu a hankali yadda muka yi. Sai Ubangiji ya aiki Natan wurin Dauda, ya je wurinsa ya ce masa, akwai waɗansu mutum biyu a cikin wani gari, ɗayan basarake ne attajiri, ɗayan kuwa talaka ne matalauci. Basaraken yana da garkunan tumaki da na awaki da na shanu, amma talakan ba shi da komai sai ‘yar tunkiyar da ya sayo, ya yi renonta ta yi girma a wurinsa tare da ‘ya'yansa. Takan ci daga cikin ɗan abincinsa ta kuma sha daga cikin abin shansa, ta kwanta a ƙirjinsa. Ta zama kamar ‘ya a gare shi. Wata rana basaraken ya yi baƙo, amma bai yarda ya kamo daga cikin garkensa ya yanka wa baƙon ba, sai ya kamo ‘yar tunkiyar talakan nan matalauci ya yanka wa baƙon da ya zo wurinsa. Dauda ya husata ƙwarai a kan mutumin, ya ce wa Natan, hakika mutumin da ya yi haka ya cancanci mutuwa, sai kuma ya biya diyyar ‘yar tunkiya riɓi huɗu domin ya aikata mugun abu na rashin tausayi. Sai Natan ya ce wa Dauda, kai ne mutumin, in ji Ubangiji Allah na Isra'ila, na naɗa ka sarkin Isra'ila, na cece ka daga hannun Saul, na kuma ba ka gidan ubangijinka da matansa, ban da wannan kuma na ba ka gidan Isra'ila da na Yahuza. Da a ce wannan ya yi maka kaɗan, da na ƙara maka kamar haka. Me ya sa ka raina maganar Ubangiji har da ka aikata mugun abu haka a gabansa? Ka kashe Uriya Bahitte da hannun Ammonawa, ka ɗauki matarsa ta zama matarka. Domin haka takobi ba zai rabu da gidanka ba, domin ka rena ni, ka ɗauki matar Uriya Bahitte ta zama matarka. Na rantse zan sa wani daga cikin iyalinka ya far maka da tashin hankali, a idonka zan ba da matanka ga wani mutum, zai kwana da su da rana kata. Kai a ɓoye ka yi naka zunubi, amma zan sa a yi maka a gaban dukan mutanen Isra'ila da rana kata. Sai Dauda ya ce wa Natan, na yi wa Ubangiji zunubi. Natan ya ce masa, Ubangiji ya gafarta maka, ba za ka mutu ba, amma domin ka ba da ƙofa ga magabtan Ubangiji su zarge shi, wato saboda abin da ka aikata, ɗan da za a haifa maka zai mutu. Sa'an nan Natan ya tafi gida. Ubangiji kuwa ya sa ciwo ya kama yaron da matar Uriya ta haifa wa Dauda. Dauda kuwa ya roƙi Allah saboda yaron, ya yi azumi, ya shiga ya kwanta a ƙasa dukan dare. Sai fadawansa suka zo suka kewaye shi don su tashe shi daga ƙasa, amma bai yarda ba, bai kuma ci abinci tare da su ba. An kwana 7 sai yaron ya mutu. Fadawansa suka ji tsoron faɗa masa rasuwan yaron, suka ce wa junansu, ga shi, tun lokacin da yaron yake da rai mun yi masa magana amma bai kasa kunne gare mu ba. Yaya za mu iya faɗa masa rasuwan yaron? Zai yi wa kansa ɓarna. Da Dauda ya ga fadawansa suna raɗa da juna, sai ya gane lallai yaron ya rasu. Ya tambaye su ya ce, yaron ya rasu ne? Suka amsa cewa, I, ya rasu. Sai Dauda ya tashi daga ƙasa ya yi wanka, ya shafa mai, ya sake tufafinsa, ya tafi ɗakin sujada ya yi sujada. Sa'an nan ya koma gidansa ya ce a kawo abinci. Suka kawo masa abinci ya ci. Fadawansa suka ce masa, me ka yi kenan? Ka yi azumi, ka yi kuka saboda yaron tun yana da rai, amma da yaron ya rasu ka tashi ka ci abinci. Ya ce musu, tun yaron yana da rai, na yi azumi da kuka, ina cewa wa ya sani, ko Ubangiji zai yi mini jinƙai ya bar yaron da rai? Amma yanzu ya rasu, me zai sa kuma in yi azumi? Zan iya koma da shi ne? Ni zan tafi wurinsa, amma shi ba zai komo wurina ba. Sa'an nan Dauda ya yi wa Batsheba matarsa ta'aziyya, ya shiga wurinta ya kwana da ita, ta haifa masa ɗa.
Ya raɗa masa suna Sulemanu, Ubangiji kuwa ya ƙaunace shi. Ya kuma umarci annabi Natan ya raɗa wa yaron suna Yedidiya, wato Ƙaunataccen Ubangiji. Yowab kuwa ya yi yaƙi da Rabba ta Ammonawa, yana kuwa gab da cin birnin, sai ya aiki manzanni wurin Dawuda ya ce, Na yaƙi Rabba, na kama hanyar samun ruwansu. Yanzu ka tara sauran sojoji ka fāɗa wa birnin ka ci shi da kanka, gama ba na so in yi suna da cin birnin. Saboda haka sai Dawuda ya tara sauran sojoji duka ya tafi Rabba, ya yi yaƙi da ita ya kuwa ci birnin. Sarkinsu, wato Milkom, yana da kambi na zinariya a kansa, nauyinsa ya kai talenti 1 na zinariya, yana kuma da duwatsu masu daraja cikinta. Dawuda kuwa ya ɗauki kambin daga kan sarkin ya sa nasa. Sa'an nan ya kwaso ganima mai ɗumbin yawa daga cikin birnin, ya kuma kamo mutanen da suke cikin birnin, ya sa su yi aiki da zartuka da firatanai da gatarai, ya kuma sa su yi tubula. Haka Dawuda ya yi da dukan biranen Ammonawa. Sa'an nan Dawuda da dukan sojojinsa suka koma zuwa Urushalima. Absalom ɗan Dawuda yana da kyakkyawar ƙanwa sunanta Tamar. Ana nan, Amnon ɗaya daga cikin ’ya'yan Dawuda ya ƙaunace ta. Amnon ya matsu har ya fara ciwo saboda Tamar ƙanwarsa, ita kuwa budurwa ce, ba shi yiwuwa Amnon ya yi wani abu da ita. Amma Amnon yana abota da Yonadab ɗan Shimeya, ɗan'uwan Dawuda. Yonadab kuwa yana da hila, sai ya ce masa, Ya ɗan sarki, me ya sa kake damuwa kowace rana, ba za ka faɗa mini ba? Sai Amnon ya ce masa, Na jarabtu ne da Tamar ƙanwar ɗan'uwana Absalom. Yonadab kuwa ya ce masa, Kwanta a gadonka ka yi kamar kana ciwo, lokacin da mahaifinka ya zo domin ya duba ka, sai ka ce masa, 'A bar ƙanwata Tamar ta zo ta ba ni abinci, ta riƙa shirya mini abinci a idona don in gani in kuma riƙa ci da hannunta.' Amnon kuwa ya kwanta ya yi kamar yana ciwo. Sa'ad da sarki ya zo duba shi, sai Amnon ya ce wa sarki, Ina roko a sa ƙanwata Tamar ta zo ta yi mini waina a inda nake, ta riƙa ba ni da hannunta ina ci. Sai Dawuda ya aika gida wurin Tamar ya ce, Tafi gidan Amnon wanki, ki shirya masa abinci. Tamar kuwa ta tafi gidan wanta Amnon inda yake kwance. Sai ta ɗauki kullu ta cuɗa, ta toya waina a idonsa. Ta juye wainar daga kaskon yana gani, amma ya ƙi ci. Ya ce wa waɗanda suke cikin ɗakin su fita, su kuwa suka fita. Sa'an nan Amnon ya ce wa Tamar, Kawo abincin a cikin ɗakin kwanana, ki riƙe mini in ci. Sai ta ɗauki wainar da ta yi, ta kai wa Amnon wanta a ɗakin kwana. Amma da ta kawo kusa da shi don ya ci, ya kama ta ya ce, Zo in kwana da ke ƙanwata. Ta ce masa, Haba wana, kada ka ƙasƙantar da ni, gama ba a yin haka a cikin Isra'ila. Kada ka yi halin dabba, ni kuwa ina zan sa kaina saboda kunya? Kai kuwa za ka zama ɗaya daga cikin rikakkun sakarkarin mutane na cikin Isra'ila. Ina roƙonka ka yi magana da sarki, gama ba zai hana ka ka aure ni ba. Amma Amnon bai ji maganarta ba, da yake ya fi ta ƙarfi, sai ya yi mata fyaɗe. Bayan haka sai Amnon ya ƙi ta da mummunar ƙiyayya, har ƙiyayyar ta fi yawan ƙaunar da ya yi mata. Ya ce mata, Tashi ki fita. Sai ta ce masa, A'a wana, muguntar koran nan da kake yi mini ta fi ta wadda ka riga ka yi mini. Amma bai kasa kunne gare ta ba, sai ya kira baran da yake yi masa hidima ya ce, Fitar da matan nan daga gabana, ka rufe ƙofa. Tamar kuwa tana saye da doguwar riga mai hannuwa, gama haka gimbiyoyin budurwai suke ado. Baran Amnon kuwa ya fitar da ita ya kulle ƙofa. Tamar ta Yi shiru ƙanwata, shi wanki ne, kada ki damu da yawa.
Tamar kuwa ta zauna a kaɗaice a gidan Absalom wanta. Da Dauda sarki ya ji wannan, sai ya husata ƙwarai, amma Absalom bai tanka wa Amnon da wata magana ta alheri ko ta mugunta ba, gama yana ƙin Amnon saboda yi wa Tamar ƙanwarsa fyaɗe. Bayan shekara 2 cif, sai Absalom ya sa a yi masa sassauran tumaki a Ba'al Hazor, wadda take kusa da Efraimu. Ya kuma gayyaci dukan 'yan'uwansa, wato 'yan sarki. Ya kuma tafi wurin sarki ya ce masa, "Ranka ya daɗe, ga shi ina sausayar tumakina, ina roƙonka, ka zo, kai da fadawanka tare da ni." Amma sarki ya ce wa Absalom, "A'a ɗana, ba ma tafi duka ba, don kada mu nawaita maka." Absalom ya dage cewa sai sarki ya je, amma duk da haka sarki bai tafi ba, sai dai ya yi masa albarka. Sa'an nan Absalom ya ce, "Idan ba za ka tafi ba, ina roƙonka ka bar Amnon ɗan'uwana ya tafi tare da mu." Sarki ya ce, "Don me zai tafi tare da kai?" Amma Absalom ya dage har sarki ya yarda. Amnon da dukan 'ya'yan sarki suka tafi tare da shi. Absalom ya umarci barorinsa ya ce, "Ku lura sa'ad da Amnon ya bugu da ruwan inabi, in na ce, 'Bugi Amnon,' sai ku kashe shi. Kada ku ji tsoro, gama ni na umarce ku, sai dai ku yi ƙarfin hali, ku yi jaruntaka." Haka kuwa barorin Absalom suka kashe Amnon yadda Absalom ya umarta. Sauran 'ya'yan sarki kuwa suka tashi, kowa ya hau alfadarinsa ya gudu. To, sa'ad da suke kan hanya, labari ya kai kunnen Dauda. Aka ce, Absalom ya kashe dukkan 'ya'yan sarki, ba wanda ya tsira daga cikinsu. Sai sarki ya tashi ya keta rigunansa, ya kwanta a ƙasa. Duka barorinsa kuma da suke tsaye a wurin suka kekketa rigunansu. Amma Yonadab ɗan Shimeya, ɗan'uwan Dauda, ya ce, "Ranka ya daɗe, ba fa duka 'ya'yan sarki aka kashe ba, Amnon ne kaɗai aka kashe ta umarnin Absalom, gama ya ƙudura wannan tun daga ranar da Amnon ya yi wa Tamar ƙanwarsa fyaɗe. Don haka kada shugabana sarki ya damu cewa an kashe dukan 'ya'yan sarki, gama Amnon ne kaɗai aka kashe. Absalom kuwa ya gudu." Sa'an nan sojan da yake tsaro a wannan lokaci ya ga ɗumbun mutane suna tahowa daga hanyar Horonayim wajen gefen dutse. Sai Yonadab ya ce wa sarki, "Waɗannan 'ya'yan sarki ne suke zuwa, kamar yadda na faɗa." Yana gama magana ke nan sai ga 'ya'yan sarki sun iso, suka yi ta kuka da ƙarfi. Sarki kuma da dukan fadawansa suka yi kuka mai tsanani. Amma Absalom ya gudu ya tafi wurin Talmai ɗan Ammihud sarkin Geshur. Dauda kuwa ya yi makokin Amnon ɗansa kwana da kwanaki. Absalom ya yi shekara 3 a Geshur, sai zuciyar sarki ta koma kan Absalom, gama ya haƙura a kan Amnon da yake ya riga ya rasu. To jama'a, ƙarshen karatunmu na yau kenan. In Allah bai bayyana ba, gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Amma kafin nan, a kullum sunana Lami Jinatu a cikin gonar Almasihu nake ce mana mu kwana lafiya.